فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Fa in a'radu, idan suka kawar da kai ba su ansa kiran ba. Aya ta ɗazu ta ce istajibu li rabbikum, ku ansa kiran Ubangijinku. To fa in a'radu, idan ko suka ki ansawa din fa, suka ce mun ki, ku zo ku bi Allah ku bi manzon Allah, suka ki bi, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka ba ka zamanto dan gadi a kansu mai tsaron su cewa sai sun yi imani ala tilas. In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. In ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wadda take nafiya, shi yasa ake kawo istisna'i bayan ta. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Kaga sai aka kawo illa, duk inda in take nafiya ka saurari zaka ga istisna'i ya biyo baya kenan, ta zama ba shar'iyya ba kenan. An gane ko? In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. Wa inna idza azaqna al-insana, Ubangiji ce lalle mu idan muka ɗanɗana ma ɗan adam minna rahmatan, wata rahama musamman daga gare mu, fariha biha, sai ga ɗan adam yana alfahari da ita, yana jijji da kai, yana ganin an bashi dukiya, an bashi mukami, kai ka ce ba zai mutu ba. Wa in tusibuhum sayyi'atun, amma idan wani mummunan abu ya shafi ɗan adam, bima qaddamat aydihim, dangane da abin da hannayensa suka jawo, fa innal insana kafur, a wannan lokaci ɗan adam mai yawan kafirce ma Ubangiji ne. Ma'ana dai Allah na ɗanɗana mana ni'ima ba dan mu alfahari ba, ba dan mu fariya ba, sai dan mu godiya gare shi, mu tsare dokokinsa cikin wannan ni'ima. Kamar yadda kuma Ubangiji ta'ala na jarraba mu da wahala ne dan mu gyara a nan kafin mu je can. Idan kuma ga wahala ko mun ki gyarawa a nan gurin, to sai mu je can ko mu gamu da azabar Ubangiji. Dan wahalar duniya mai hankali take koyawa hankali, gani ga wani ya isa tsoron Allah. Me ya kawo abu kaza lalace saboda kaza, me ya kawo kaza lalace saboda kaza. To sai a rinka ɗauka ana gyarawa a hankali a hankali, ana gyarawa a hankali a hankali, sai ga Allah ya canja mutane daga rayuwar da suke cikin mummuna ta zama kyakkyawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja mutane wani abu har sai sun canja da kansu. Da kuke jin duk muna yawalta harshe, mu ce kaza, mu ce kaza, abin da ya shafi masu mulki mu faɗa, abin da ya shafi dattijai mu faɗa, na samari ya faɗa, na talaka mu faɗa, na kowa mu faɗa. Abin da ake so wai don mu gudu tare mu tsira tare. Dan gatan shine dan ya za kuma dole sai an samu ulubakiyatin a cikin kasa. In ba samu ulubakiya ba kuma zai lalace. Al'umma da suka wuce baya da Allah ya kawo su cikin suratul Hud, mutanen annabi Nuhu aka gama, Adawa aka gama, Samudawa aka gama, Fir'auna da mutanensa duk aka, mutanen birnin Madina duk aka gama. Sai Ubangiji ce falaula kana min alquruni min qablikum ulubakiya, ina ma alƙaryun da suka wuce baya waɗanda suka yi laifi aka hallaka su, mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen birnin Madina da mutanen annabi Lut da Fir'auna, ina ma a cikin su an samu ulubakiya, tsiraru waɗanda suke masu umarni da kyakkyawa, yan hauna anil fasadi, wanda za su rinka hana fasadi a cikin ƙasa fil ardi. Inda a ce an samu wannan, to da ba bukatan sai an dammara al'ummar. Amma illa kalilan mimman anjayna minhum, yan kaɗan aka samu waɗanda in sun faɗa ba a ji, da azaba ta zo sai Allah ya tsame waɗannan yan kaɗan ɗin waɗanda suke hana barna, ya dammara sauran. To shine dole sai a faɗi gaskiya da ɗaci da zaƙi, a'a garɗi garɗi ba garɗi ba, sai ka karɓa a haka. Ka fahimta cewa alƙur'ani aka karanta, littafin Ubangijinka aka isar maka. Ka fahimta cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka karanta maka. Domin babu yanda za a yi al'umma ta gyaru in ba a karantar da ita littafin Allah. In ko za a faɗi littafin Allah, in za a karanta a fassara daidai, wallahi sai ka faɗi laifin kowa, sai ka faɗi na sarki, sai ka faɗi na hakimi, sai ka faɗi na gwamna, na shugaban ƙasa, sai ka faɗi na non director da permanent secretary, har mai jan baki sai ta shafa, har mai fassara wani lokaci sai ta shafa. Sai dai mutum ba zai fallasa kansa ba ne, mutum ba zai ce ba to nan fa aya ta shafe ni, zai wuce ne a haka. Dole ka karanta daidai. Qur'ani ne, babu yadda ka iya, sako ne na Allah. Zaka zo ka dan yi wani adaption ne, ka dan yi gyare-gyare, haka zaka karanta yadda aya ta zo, haka za a tafi da ita yadda ta zo.
To kai kuma idan ka ji an faɗi laifinka kana cikin manyan gari, kar ka ce ka ga marasa kunya ka kaza, ka je ka yi sujudu shukur da Allah ya kawo wanda ya faɗa ma gaskiya.
Allahu akbar.
Me yasa ake zaune da wani da wani da wani? Kar ka ce ya muna zaune da su wani da su wani da su wani ba su taɓa faɗa mun ba. Ka sa su tafsiri ka ce su karanta tsakani da Allah ka gani in ba za su faɗa maka ba. Amma idan ba a tafsiri sai zaman fadanci, babu yadda za a yi daidai kenan. In kuma ana tafsiri ana kawo kisan Abu Lahab da Abu Jahil da su sun mutu shekara 1000 tarihi kawai, to kaga nan ma ba za a san ba inda Qur'anin ya dosa. Amma aka ɗauko ayar aka tafi da ita daidai, aka kwatanta gaskiya, kowa zai fahimci kuskuren kuma sai kowa ya gyara, da ɗan kasuwa da ɗan boko da ɗan makaranta da miji da mata, kowa sai ƙoƙarin gyara. Mu gudu tare mu tsira tare, shine babbar manufar. Ba manufar wulakantarwa, morewa, faɗin laifin wani a ji daɗi a duk wannan ba shine manufar ba. Manufar ya za mu gyara. Kuma yanzu dan Allah in dai ya zanto cewa Bill Clinton a matsayinsa na shugaban America, America da take jin ita ce duniya, karuwa Monica Lewinsky ta zo ta tsare shi, yayi wajen kwana 40 yana ƙoƙarin ya kare kansa, karuwa fa. To shi kenan a nan gurin dan limami ya atakin ɗinka kana sarki sai ka ce ba daidai ba ne ba. Ko kana shugaban Najeriya, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana commissioner, ko kana wani permanent secretary, ko wani dan director director, shikenan dan mai tafsiri ya faɗi laifinka kuma sai ka jawo shi. Tsakani da Allah ya halatta ka jawo shi? Wallahi bai halatta ka jawo shi ba. In dai an faɗa bai halatta ka jawo shi ba. Monica Lewinsky fa karuwa ce fa, yarinya yar shekara 20 da wani abu, 23 zuwa 25 shine shekarunta gaba ɗaya a duniya. Ta zo ta turke Bill Clinton, ya rasa inda zai sa kansa a duniya, ya haɗa gumi. Karuwa fa, me matsayinta? To kaga in ko za a yi wancan kuma ba a yi laifi ba da sunan demokarasi, ban ga dalilin da za mu karanta Qur'ani ko hadisi ba kuma a ce mun yi laifi, kuma ana demokaradiyya. Ba demokarasi ake ba? Ba akwai human rights ba?